Sannu Bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji Bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, Bikira. Bikira, sannu Bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe.
Bikira, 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 Bikira.
Wannan shirin faɗakarwa ne ga matan da suke bijirewa umarnin mazajensu.
Bikira, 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 Bikira. In ka ƙi ji, ai ba ka ƙi gani ba. Bikira, da na sani, ai ba ka ƙi kayo ba. Bikira, kangin wuya ke kika sanya kanki. Bikira, ki roƙi Allah zai taimako gare ki. Bikira, na tabbata har yau da masu sanki. Bikira, wasu sun guje ki domin bakin halinki. Bikira, kin bijirewa magana ta iyaye. Bikira, kin ɗau nasihar nan ta ƙawaye. Bikira, zuwa ga mala san zaki yo hawaye. Bikira, ki tausaya wa kanki ki sauya hali. Bikira, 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 Bikira.
Ku ne kuka mara lafiya?
Eh, mu muka ta likita. Ya cikin ƙanwatawa?
Ku same ni a ofis. Dama can tana da hawan jini ne?
Dakta, ba mu taɓa sanin cewar 'yanmu tana da hawan jini ba.
To amma ya aka yi kuka bata da yunwa har ta ci jikinta haka? Gashi jikinta baya son ruwa, kuma da alamun ruwan yau ya dake ta. Domin shi ne ya haddasa mata wannan zazzaɓin mai tsanani.
Yau ɗin nan ta dawo daga Kano likita. Babu da masaniyar abin da ke damunta.
To gaskiya na mamakin haka. Walsa ce ta mata kyakkyawan kamu. Kana zazzaɓi ya rufe ta da ciwon kai mai tsanani. Sannan abu na gaba da ya fi ɗaga mana hankali shine hawan jinin da ya kama ta sakamakon wani abu da ya tsorata ta ko kuma ya firgita ta a lokaci guda.
Yanzu wannan tashin hankali duk akan Bikira ita kaɗai.
Idan har hakan ta ci gaba da kasancewa, to ina tabbatar maka da cewa zuciyarta ba ta iya ɗaukan hakan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin ibtila'i da yarinyar nan ta haɗu da shi, ya suna Allah wa ni'mal wakil.
Kada ki damu Hajiya. Abin ya zo da sauƙi ma da muka kawo ta akan lokaci. Sannan kuma ruwan da aka ɗora mata yana ƙarewa, za a iya sallama kuma ku tafi gida.
Alhamdulillah likita. Na saka da alkhairi.
Kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, bikira.
Ga wannan, ku saya mata magani. Akwai famasi a kusa, amma a kawo da wuri da Allah.
Likita, za mu iya ganin ta yanzu?
Eh, za ku iya ganin ta.
Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, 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 sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi.
Abdul bai kyauta mana ba, wani irin zama suke da yarinyar nan da ya koro mana ita cikin dare.
Bikira.
Yanzu dole har sai mun jira ta tashi kafin mu ji me yake tsakaninsa da ita da mijinta.
Ko ma dai mai ta mishi, bai kamata ya koro mana yarinyar nan cikin dare ba.
Ki yi haƙuri mana, tunda mun auna arziki Allah ya kawo mana ita gida lafiya.
Haka ne.
Kira, kira.
A karo na farko, iyayen Bikira sun fara zargin cewar Abdul, wato mijin Bikira, yana cutar da rayuwar 'yarsu a zamantakewarsu ta auren.
Gaskiya Alhaji, Abdul ya cuce mu. Ya rasa horar da zai yi ma 'yarmu sai ta yunwa.
Abdul kuma, wa ya faɗa muku horon yunwa yake mu?
Haba, kowa ya ganki ya san kina cikin wani hali. Kalli yadda idan ke zuru-zuru, ga kuma likita ya tabbatar mana da ulcer ta miki mugun kamu. Sannan abu mafi tsoratarwa da dokta ya ce mana kina da hawan jini.
Bikira, bikira, bikira.
Kinga, Bikira, magana ta zo ƙarshe. Ki sanar mana da abin da Abdul ya miki. Mu kuma za mu kare miki haƙƙinki a matsayinmu na 'yan uwanki.
Hali. Bikira, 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 bikira.
Ke muke sauraro?
Ko kaɗan Abdul ba shi da hannu a cikin lalurata ta yau.
Asali ma da ya san hakan zai faru da ni da ya bani kariyar hakan.
Kar ki raina mana hankali mana. Idan ba ɗa namiji ba, waye zai jefa ki a cikin wannan halin?
A'a wallahi, kar ma ku sa Abdul a cikin maganar nan. Don komai ya same ni, ni na janyo wa kaina.
Bikira, ina za ki je ne na ga kina ta faman haɗa kaya?
Ban gane ina zan je bayan kana sanar da cewa yau ne sadakan ukun kawuna.
Haba Bikira, amma na ce ki haƙuri da tafiyan nan sai nan da kwana 3. Kin san ayyukan ofis sun min yawa. Alabashi idan za a yi sadakan bakon ba sai mu tafi tare ba.
Tabɗijan, lalle ma Abdul ɗin nan sai ya tsaya har sai an yi kwanaki 6 kafin nan zan je gaisuwan kawuna.
Kike tunowa akwai ranar ƙarshe.
Ok, ko dan ba kawun naka ba ne ya rasu shi yasa kake son tsaya jinkiri.
Bikira, kin ji bikira.
Bayan ga duka ƴan uwana can da abokan arziki suna zuba idona.
Haba Bikira, ki yi haƙuri mana. Sanin kanki ne ba don tarukan ayyukan da yake gabana na ofis ba, da tun yau za mu tafi tare. Amma duk da haka ki haƙuri, ai gaisuwa ɗaya ce, ko nan da shekara ce ai ba ta so.
Shekara fa kace. Shekara fa kace Abdul. Ko ka manta da cewa kawuna ne ya rasu wanda har Abba mai kira ka ya sanar maka? Ok, kai da kake buƙata ɓata lokaci don zuwa yin gaisuwa. Sannan kai kake da zaɓi akan ka je ko kuma ka tsaya. Don haka bari ka jin faɗa maka ba wanda zai hana ni. Ba abin da ya sa in ƙara kwana 3 a nan.
Kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, bikira.
Abdul mijin Bikira yana da matuƙar haƙuri, akasin ita kuma Bikiran da samsam ba ta martaba shi a matsayinsa na mijinta. Duk da ransa bai so ta yi wannan tafiyar ba, amma ganin ta yi fushi ya sa ya bi ta yana lallashinta.
Kin ga shikenan, ki haƙuri, ki zo in kai ki tasha sai ki hau mota. Wallahi ni ma ban faɗi wani hakan ba da wani manufa ba Bikira. Ni kwan duk wannan uban kayan da kika saka a cikin wannan jakar sai ka ce mai barin gari, kuma a hakan gidan mutuwa zaki je? Haba Bikira.
Ke tunowa akwai ranar ƙarshe.
Haba Abdul, kamar na takura maka sai ka kai ni tasha?
Kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana.
Gashi dai fa, kai ka roƙi alfarma sai ka kai ni, ba tilasta maka na yi ba.
Ah, ya haƙuri madam Bikira, kin san ba na so ne kyautarki ne.
7:30 har yanzu ban shiga tasha ballantana in sa ran hawa mota.
Haba, ki haƙuri mana, nan da minti 5 ai za mu isa insha Allah.
Ni hankali na ba kwanciya zai ba har sai na ganni a cikin motan Bauchi.
Bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira.
Bikira, bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, bikira.
Amma abokina, na ga motar naku ba mutane a ciki.
Wai ka san ta safiya ce ne oga. Lokacin fasinjan ne a hankali ake taruwa. Ka san yanzu gari ya waye mana ne ranka ne.
Haka ne gaskiya.
Ko ba haka ba?
Abdul manyan ƙasa, kai kullum ba za ka fito da gida da wuri ba, sai ka shigo wani ofis bazar-bazar kamar za ka tashi sama.
Kamar bana son iskanci. Ni kai ke shirin bana son fitowa ofis da wuri?
Sharri kuma, lallai abokina ka iya pretending. Yaushe rabonka da ka riga ni zuwa ofis? Kullum sai na riga ka zuwa.
To ni da kai ɗaya ne? Ka ga malam. Ni fa yanzu magidanci ne. Ko ka manta ina da iyali. Ab, ka ga na manta ma jakana a mota, bari in je in ɗauko daga nan ma na biya in gaishe da MD.
Azarbaɓinta ya sa ta bar tashar motar da Abdul ya kai ta, ta fito bakin titi domin ta tare motar da take a cike don kawai ta isa Bauchi da wuri.
Na jira, na jira. Motar bata cika ba. Ga nan dai na jira zan hau wata. Eh. To shi kenan, bari in shiga.
Da mu harkar jama'a muke, kuma ta harkar da muke da ban Allah da Allah dan ya guri kana ba kaji. Ya guri Allah.
Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, bikira. Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, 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 sannu bikira.
A cikin motar da Bikira ta hau akwai mutum huɗu a ciki, wanda kuma dukkansu suna zaune ne a gidan baya. Mutum na farko shine ɗan Fulani, baya rabuwa da surutu, wanda kuma kaɗan daga halayyar Bikira ba ta son hayaniya sam. Mutum na biyun kuma kwafa ne, ɗan bautar ƙasa, shi kuma marar hayaniya, amma duk inda aka samu wuri aka tsaya baya rabuwa da busa sigari. Mutum na uku kuma Abubakar Sadiq, yaro ne matashi, amma sai dai yana da ji da manyanci, ga kuma shishiyi. Sai na huɗun Salmanu, shi kuma rayuwar kowa in ta faɗo hannunsa to ta zama rayuwarsa, ma'ana dai halin kowa yana burge shi. Sai kuma direba wanda halinsa zai bayyana a gaba kaɗan idan kuka jure kuka ci gaba da bibiyar wannan shiri na Bikira.
Ina ba ku labari, ai wato tafiya a gurina ba ƙarami al'amari ba, ba yanzu na fara tafiya ba da kake gani na. Tun ƙuruciya ta iri gwagwarmaya da na sha. Walaci in ina baka labari, walaci haika yi mamaki ba. Ba ƙaramin jarumi ba ne ni. Da kace da la ilaha illallahu. Wallahi ba ƙaramin jarumi ba ne ni. Gwagwarmaya dai da na sha a rayuwar nan.
Wato ɗan Bello ka ce ka zama dakan jiya kenan.
Ƙwarai kwa suka be. Wallahi da ka gani na akwai wani labari fa da ya taɓa faruwa a shekaru baya. Wata kura da ta addabi ƙauyenmu. Ka gane, ita ce wannan kura take hana mu mu je mu yi bayin shanunmu. Da duka sauran dabbobai su tunkiya da akuyan nan duka ba ma iya zuwa mu ba su ruwa su kaɓe. Wallahi saboda tsabar jarumta da aka shirya yadda za a je a shi uban wannan kura a yi yaƙi da shi. Ni ne na jagoranci wannan tafiya. Na gaya to amma da muka je muka haɗa ido da wannan kura da kake ji. Abun mamaki duka mutanen da suka rako ni ka gane gabaki ɗaya har na nemi kudu ko mutu ɗaya na ga babu, gabaki ɗaya na ga sun baje su kaɓe. Wannan abu ne fa kaga wannan abu da ya sa ni na tsure gaba ɗaya har da na kusa da zawo a wando na. Suka be kai, suka be kai, mun sha ta fa, mun sha ta fa suka be da gaya maka abu mamaki da wannan mutane da suka raka ni gabaki ɗaya da na ga su baƙe gaba ɗaya daga jeji na sai ni hai kuran nan ita kaɗai. A nan fa wato suka be da na tsure hai da na kusa na fetso.
Da kuma ɗan Fulani a kai kenan.
Ya kai da maza, ai da gaya maka da na samu guri na zube ƙar. Irin ga iban gaisuwa a gurin kura, ina mata kirari ƙasa ƙasa sama sama ina mata kirari. Suka ɓe kuran nan da na tashi na ce mata, ai ni ba wani abu na zo da ci ba, na zo ni ne in taya ki murna Hajiya Kura, tunda an naɗa ki na ji wannan kwanaki ana cewa za a naɗa ki shugaban namun daji. Shi ne na zo na baki murna, in taya ki murna wallahi.
Lalle ma dan Fulani karo in banda abinka menene haɗin kura da sarautar naman daji? To, ai da duk cinye su ma za ta yi.
Banda abunka direba wanda yake a baki kura, ai Ko takobi ka baci, kamawa za yi, ai tsira yake nema.
Gaskiya kuma haka ne.
Hajiya. Hajiya. Lafiya tun ɗazu kina wa mutane tsaki?
Tun yanzu ba a je ko ina ba, surutun ɗan Fulani ya sa Bikira ta fara dana sanin hawa motar haya, ga kuma Abubakar Sadiq zai fara addabarta da shishigin nasa.
Hajiya, bismillah ga gyaɗa. Tafiya ana motsa baki, ta fi armashi.
A'a, na gode.
Shikenan. Daman nan kar a ce ne miki rowa ne. Shi yasa na sauke hakkin makotaka. Dan Fulani, amma kura ta ƙyale ka kuwa?
Ai ina gaya maka suka be. Tuni kura ya bazama cikin daji yana neman wannan daji ne ake naɗa shi wannan sarauta. Ni kuma na gaya maka suka be da na dawo gida. Kawai na zo na ke baza ido ina shi mazu wani iri na mukin nan. Irin na mukin nan fa da gaske na yi yaƙi.
Haba bayan Allah. Ko kukan baka gajiya da surutu ne kamar kun je cin kasuwa?
Haba bewar Allah. Ya za a yi Allah shi tsaga mana baki magana ki she ba za mu yi magana ba. Dukkaninmu na da kike gani, kowa musulmi ne kuma da zumunci irin na mota da ta haɗa mu. Wannan ci ya sa mu kai kamar mun san juna.
Amma sai ku yi fatan ai mu sauka lafiya akan wannan surutun naku da ba shi da amfani.
To, ala hoini mun sha ta fa.
Ni wace irin kaddara ce ma ta sa na shigo motar nan?
Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana.
Sabis? Bayan kamata a ce duk bayan sati 3 zuwa 4 ta samu buƙatar haka?
A'a Hajiya, muna yi mata motar nan daidai ƙarfinmu, saboda idan muka ce za mu ringa mata wannan juyan akai-akai, za mu zo mu rasa ribar mu kuma da uwar kuɗin.
Eh, lallai ba shakka.
Kina gani wata rana
To gashi yanzu sai dole sai mun yi haƙuri, sai mun jira motar ta huce.
Mu ka kaga da ba dan ruwan nan da ake ba, ai da mu ta faɗi da gaskiya, da sai mu fita waje mu mimmiƙe kafofin mu mu huta.
Akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, bikira.
Kamal, na ga 12 ta yi, ya kamata in kira Bikira, zuwa yanzu dai ya kamata a ce ta sauka.
Eh, gaskiya ne abokina, tunda tun ƙarfe 7:30 ka ce ka kai ta tasha, ya zuwa yanzu ai tana cikin dangi abinta.
Wallahi kuwa.
Bikira, sannu bikira.
Abdul, ni kan yau na ga gararin motar haya, na ma na sani na yi haƙuri mun tafi tare.
Kike tunowa akwai ranar ƙarshe.
Wallahi ka gan ma tsakiyar jejin Allah. Wai sai mun jira mota ta huta kamar wata basarakiya?
To ai abin da nake nuna miki kenan. Wannan wace irin mota ce mai son hutu haka?
Irin motar da ba a mata juye sai bayan wata 3 mana. Ga direba sai shiga da ita gargada yake, yanzu nan sai da na kwala goshi na abu ne.
Bikira, sannu bikira.
Muna tafiya suna jijjiga mu, yanzu haka goshi na ya cure saboda buguwa. Au, dariya ma kake mu?
Kike tunowa akwai ranar ƙarshe.
Me haka? Abdul, sai ka ce wani zauta ce.
Wallahi Bikira ce ta ban dariya. Wai yanzu tana gaya mu wai yanzu ma wai goshinta a kumbure.
Kamar ya?
Ba za ka gane ba ne ba kawai. Ba ni fayil ɗin nan.
Kira, bikira.
Yayin da fasinjojin suke jiran motar ta huce daga zafin da ta ɗauka kamar yadda direba ya ce. Kofa ya sauka, ya tafi can yana shan sigarinsa. Direba kuma ya tafi uzurinsa.
Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira.
Abu mafi ciwo a wajen Bikira shine da ta ga su ɗan Fulani kawai hirarsu suke ko a jikinsu. Ba su nuna sun damu a isa Bauchi ba. Hakan ya sa take ta fama da tsaki da kunci ita kaɗai.
Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe.
Na ce ba, har yanzu mintuna 30 ɗin ba su yi ba ne?
Sorry Hajiya, kin ga shaf muna shira ga baki ɗaya na riga na mamanta. Shirar duk ta bi ta mantar da mu.
Eh, ai na ga alama. Duk cikin ku ba wanda ya matsu da mu isa Bauchi.
Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi.
Yawwa, za mu iya tafiya Hajiya.
Wata rana za ta sauya. Bikira, bikira.
Ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi.
Ya direba, ya haka ne lafiya?
Wallahi kin ga ina ta ƙoƙarin da zan tada motar kuma kin ga ta ki tashi.
Kamar ya ta ki tashi.
Wallahi Hajiya, ina jin da alama dai motar nan ba laifin zafi ba ne, sai dai wani abu ne na daban. Kuma gashi ni motar hasali ma ban san yanayin abubuwan da suke damunta ba. Hasali ma ta sama ta kana koyi na ɗauko motar na fara driving ɗin.
Motar waye?
Wallahi motar babanmu ce.
Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi. Kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, bikira. Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi. Kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, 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 sannu bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi. Kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, bikira.
Bikira ranta yana tafasa. Abin da ya ƙara tunzura ta shine da ta ji direban ya ce motar ma ba iyawa ya yi sosai ba, a gida kawai ya ɗauko ta kuma ba tare da sanin mahaifin nasa ba.
Amma ka san ka cuce mu ko? Allah suka ce ka ɗauke mu ka je ka kashe mu ko kuma menene? Ku dinga adalci a rayuwar kuma naka ake yi ne? Ka san baka iya ba ka zo ka ɗauko mota, ka zo ka ɗauko mutane rai a cikin mota. Yanzu gashi ka katse kowa hanzarinsa da uzurinsa. Abin da nake ta saurin jin samu yanzu da halama ba zan samu ba.
Ki haƙuri mana ranka daɗe. Motar nan da na san da damuwa ai da ba zan nima gagara dan ɗauko fasinja ba ko?
Wai ma wa baka shawarar fara tuƙi bayan ka san baka da ilimin komai akan harkar mota?
Kike tunowa akwai ranar ƙarshe.
Abba Hajiya, kin san dai kowane mutum akwai tasa kalar jaraba, ki kaddara wannan kaddara mace ta zo mana haka. Me ya kamata mu sai mu kurungume ta?
Bikira, sannu bikira.
Dama haka kowane mutum yake faɗa idan abu ya same sai ya ce jaraba ne kawai liƙa wa kaddara. Bayan mutum kuwa shi yake joya kansa bala'i da a ce kana juye akai akai ai da haka bai same mu ba.
Haba baiwar Allah, ki duba baki da haƙuri wallahi.
Bikira, kin ji bikira.
Dunan fa maza ne ba mu yi magana ba, hai kene za ki zo kina taiwa mutane wa gana, kina tawa mutane faɗa.
Ka ga dan Fulani, kai ma dai kawai cije cije kake amma kai ma hankalinka a tashe yake. A za a mutum laifi a ce ba zai yi magana ba.
Bikira, bikira.
Kin ga Hajiya, kowa a nan gurin fa ya jawo shi. Dan adam ajizi ne, sai ana masa uzuri.
Yau Bikira, na ce motar taku ta tashi kuwa?
Har yanzu bata tashi ba Abdul. Hasali ma matsalar ba daga zafin da motar ta ɗauka ba ne.
Kamar ya kenan?
Ni kan ina zan sani Abdul, hasali ma shi mai motan jan motan kawai yake ba tare da yana sauke mata haƙƙinta.
Haba Bikira, sai ka ce wani mutum Har mutum ya san komai na rayuwanta? Wai Bikira, ko dai tun yanzu kin fara gajiya ne?
Haba Abdul, ka bar batun dariya, da gaske bai iya gyaran motan ba.
Bikira kenan. Ai dama ba direbobi ne duka suka iya gyaran mota ba. Kin ga Bikira, idan da gari a kusa ya ɗauko muku mai gyara ko kuma ku jira mai motan ya zo ya taimaka muku.
Ka ga dai yanzu a bar wannan magana, tunda kai kana can a ofis kana hutawanka, ka bar ni nan a tsakiyar daji.
Ki bari kawai Bikira, sai ma kin gani. Yanzu na gama cin dambun naman nan da kika min mai daɗi na kora da lemu.
Oh, yau baka aikin komai sai na ci da sha?
Taɓinta, aiki kai. Yanzu ma na dakata da aikin ne saboda in kira ki in ji kike saboda ina kewar ki sosai.
Ban ga alama ba tunda kana ci kana shan mai sanyi abinka.
Ke fa kika tanadar mun hakan fa kafin ki tafi. Me laifi na dan na ci abin da kika tanadar mun da hannunki?
Babu.
Bikira, sannu Bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe.
Bikira tawa, idan da abin da yin kewa bai wuce shirme na fishin da kike da shi ba.
Bikira, kin ji Bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya.
Watanni na tanadar masa komai da yake buƙata da zai amfani da shi, amma ni ko ɗan ruwa bai samu a jakata balle lemu. Na shirin ko ta kwana. Shi yasa fa aka ce wani lokacin maza fa ba su da adalci. Yanzu da shi wani ne, ai da sai ya ɗan sa min lemu a ƙunshin kayana. Amma ya haɗo ni da kuɗin da ba su da amfani a wannan lokacin.
Ko muke nema ne wallahi kaga motar mu ta lalace da Allah ko da ka san wani nan kawai na kun da ba mana motar ta ba.
Ai ni ma bakanike ne, zan je ne cikin gareji.
To dan Allah da annabi taimaka mana kaɗan zuwa mana.
Kai ma bakanike ne?
Me ya faru?
Wallahi kawai muna cikin tafiya to mun ta zafi ta motar ta ɗauke ta kuma gashi mun ɗan iya inda barin da ta kawo ba ta kawo ba.
Ba ta tashi ba?
Yi wallahi.
To kuma da wuta?
Abin da bai ka san aikin da ba naka ba.
Kai da aiki ka, ai kai ya kamata ka san komai.
Zagaya. Je ka ɗan gwada ki mu gani. Gwada yi min ki mu gani.
Ana cewa Bauchi dai awa 3 ake yi, mu yanzu ga mun doshi awa 6 a hanya.
Kai, me ake magana awa 6?
Bikira, sannu Bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji Bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, Bikira. Bikira, sannu Bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji Bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, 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 sannu Bikira, kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, kin ji Bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya. Bikira, Bikira.
Wai ni kan direba wani irin tafiya miki ne har mai tsohon babur ya zo ya wuce mu?
Kira sannu bikira.
Eh? In ba so kake mu kwana anya ba, ya kamata ka ƙara saurin tafiyan nan dan Allah.
Haba Hajiya, me yasa kike damuwa ne? Baki ji magana da injiniya mun ba ne? Yayi magana ne akan daina gudu akan da motar nan da yawa, saboda gudun da ne ɗazu shi ya haifar mana da damuwa da dame mu ɗazu. Shi yasa nake tafiya a hankali yanzu.
Sai dai baka fahimci abin da bakanike ya faɗa ba, cewa ka daina shiga kwazazzaba da ramuka, amma ba cewa kamar tafiyan hawainiya akan wannan titi mai kyau irin wannan ba.
Haba Hajiya, mu da kawai ki bar mu tafi a hankali, saboda idan na ƙara gudun motar nan kamar na ƙara gudun yadda za ta ƙara haifar mana damuwa ne nan gaba.
Kike tunowa akwai ranar ƙarshe. Bikira, bikira.
Haka motar haya take dama?
Hajiya, ke ma fa kina da gajen haƙuri na lura. A cikin tafiyar nan kowa haƙuri yake, saboda sanin halin rayuwa. Amma ke abu kaɗan sai ki ta mita a kansa.
Ku ai damuwar ku da dalilan ku kalilan ne akan na, ba za ku fahimci raɗaɗin da nake ji ba.
Kira.
Ya kamata ki sassauta wa zuciyarki. Ki yi kamar yadda kowa yake yi.
Kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi.
Wataƙila saboda ku maza ne shi yasa kuke ganin rashin haƙuri na.
Ba wani dan ke mace ne, babu abu da kika iya da ba hai a zalzala mutane. Tun da muka taho kike mana masifa a mota nan.
Kina gani wata rana za ta sauya.
Iya?
Bikira, bikira.
Allah dai kyauta.
Kai, ka gyara zaman ka na ci. Me aikin ka ne almakashi? Ka caje mun su.
Ka ci lafiya, oga.
Mi wala komai wa, mi wala komai.
Kai, ina magana kana jina.
Mi wala komai. Mi nani sauti babba. Mi nani sauti babba wa.
Bana. Bana.
Hada ibona doko.
Bana.
Ka taɓa ni, kar ka taɓa ni. Ba ni mata aure ce, in kuɗi ne ka je yana cikin mota a jakata.
Ina ruwana da ke matan aure ce, ni zan ɗauko miki kuɗin? Ni zan ɗauko miki kuɗin? Ki bani na ce.
Ni kar ka taɓa ni, mata aure ce ni, in kuɗi kake so ka je yana ciki.
Kai almakashi, me take cewa?
Oga, tsiwa take mana wai ba za mu taɓa ta ba, ita matar aure ce.
Ok, to ku zo da ita nan, ka ta nan.
Me ma ke cewa?
Ni mata aure ce, taɓa jikina haramun ne a gare shi.
Sannu Bikira.
To daga yau na kashe aurenki da ɗaya mijin.
Bikira, kin ji Bikira.
Daga yau zan ɗaura miki aure. A jejin nan ni da ke za mu zauna. Mara mutunci. Mu za ki faɗa kar a taɓa ki wai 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 haramun ne? An faɗa miki mu san halak da halak ba? Ko mun faɗa miki jahilai ne?
Oga fa ka tuna da cewa wannan abin da kuke yi ba shi da kyau, akwai mutuwa sannan bayan mutuwa akwai hisabi.
Tunowa akwai ranar ƙarshe.
Ke? Mu za ki faɗa Allah? Kai Liyo, ba nukan nan.
Ka gama lafiya oga.
Ki faɗa Allah?
Bikira, kin ɗauke ta duniyan nan da faɗi, kina gani wata rana za ta sauya.
Roƙi Allah zai taimako gare ki Bikira. Na tabbata har yau da masu sanki Bikira. Wasu sun guje ki domin bakin halinki Bikira. Kin bijirewa magana ta iyaye Bikira. Kin ɗau nasihar nan ta ƙawaye Bikira. Zuwa ga mala san zaki yo hawaye Bikira. Ki tausaya wa kanki ki sauya hali Bikira, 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 Bikira,